Gafara in fara bayani, hanya ta karkowa ya tare. In na iso taro dukkan makiya na dole na kore. Ku huta, ku huta, na ce ku huta yan amanata. Ku huta, ku huta, gayo ku huta yan amanata. In ka riƙen amana to da kai kaɗai zan zaman tare. In ka canja layi za a buga a kwashe miyo ware. Na yi nisa ba mai cin sai dai in daga muku hannu. Fawas, oh Fawas. Ban gudu kuma ban ja baya, mai mun farmaki zane tare. Wanda na yi magana ya ja da abin da na ce zai gane kure. Wuta ta ɗaukar fansa na ruruwa ta ya zai share. In ka ƙi ji ba ka ki gani ba, in ka gani ba ka ga da kyau ba.
Fawas, oh, Fawas,
Fawas, oh, Fawas, oh, Fawas, ah, Fawas, oh, Fawas.
Na kawo gaisuwa ta gun ogana, ka zamo min inuwa ta banjin rana, ka cire ciwon ruhina, ka maye gurbin dangina, ka haskaka zamanina, ka zamanta malamina, sanadiyar ka ne nake raye, ba zan manta ba, dole ne in je ƙasa in kawo gaisuwa gun sarki Fawas, Fawas.
Babu shakka, 'yan sandan Najeriya jajirtattu ne kuma masu aiki a kan gaskiya. Sai dai kamar yadda yake a kowane rukuni na al'umma, ana samun ɓata gari ta kowane irin fanni. Wannan labarin mun gina shi ne akan wani bara gurbin ɗan sanda wanda yake amfani da mukaminsa wajen harƙallan miyagun ƙwayoyi, wanda a ƙarshe hakan ya zamo sanadiyar faɗawarsa mummunan bala'i. Wannan labari ƙirƙirarren labari ne, kuma ban yi shi don mu ci mutuncin kowa ba, sai domin faɗakarwa ga mutane masu hali irin nasa.
Fawaz, akwai wata kwangila da na samu maka mai kyau.
Kwangila akan wa kuma?
Wannan mutumin sunan shi Umar Faruk, mai kuɗi ne sosai kuma azzalumi mugu. Ya danne wasu marayu kuɗaɗensu da filayensu da kadarorin da mahaifinsu ya mutu ya bar musu, da zunzurutun kuɗi har naira miliyan 25. To sun gaji gaskiya marayun, shine suka kawo kontra akan kawai a kashe musu shi kafin ya gama yi musu illa. Yanzu dai sun kokarta sun haɗo miliyan 5 akan a taimaka a yi musu. Ni kaina na san kuɗin sun yi kaɗan, amma dai kawai a karɓa ya musu aikin.
Yaya Kamal, wannan kuɗin bai yi ba.
Bai yi ba, Fawax? A hakan ma fa da ƙyar suka haɗa miliyan 5.
Shi yasa na ce a maida musu kuɗinsu, saboda ka ce da ƙyar suka haɗa su, kuma marayu ne, kuɗin ya yi yawa. A Mayar musu da kuɗinsu.
A maida musu kuma? Aikin kuɗi fa muke yi fa Wax.
Haka ne. Kuma muna yin aikin don riba ne. Kuma ba za mu yi abin da babu riba ba.
Sai yi magana da kwamishina ne.
Ina magana da Alhaji Umar Faruk ne?
Eh, ƙwarai, ni ne Alhaji Faruk.
To kana magana da Assistant Commissioner of Police Hussaini Exclusive.
Alhamdulillah.
Eh, mun samu information ne daga ofishin commissioner akan cewa akwai wanda suka yi ma barazana za su kashe ka a yinin yau.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kana ofis ɗinka ne ko ka fita?
Gani nan akan titin bypass, na yi titin nan inda yake tafiya 'Yan Kaba. Wallahi.
Ok, titin 'Yan Kaba. To an ka zo randa ba ɗin sai ka juya, sai ka koma ɗayan hannun ka juyo.
Gani nan ma kusa da shi.
Kai wace irin mota ce da kai?
Mota ai ash kala ce, ash kala ce.
Ash kala wace iri? Honda ko Toyota?
Accord ce 15 16.
Honda 2017.
Yawa, eh, ni ne.
To kai sauri. Suna bin ka a bakar mota, sai ka yi sauri.
Yanzu haka?
Taho, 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 shiga dama.
Hannun dama ko? Hannun dama?
Shiga dama dai, eh.
Ga nan, ga nan, ga nan. Ga nan, ga nan, ga nan. Ga nan, ga nan. Ga nan yanzu. Ga nan.
Idan ka gangaro ƙasa za ka ga akwai a pole a gefen ka na wuta da security light fari, sai ka shiga hannun da layin yake, hannun dama kenan nan ma.
Na shigo, na shigo hannun dama.
Eh, to taho dai, taho. Taho, ina ganin ka.
Na shigo, na shigo, na shigo, na shigo.
To taho, eh, na ganka, na ganka, taho, taho, ƙaraso. Yeah, go out.
La. Ranka ya daɗe.
Saurin me kake tun ranar bata faɗi ba kake gudu, ina za ka je?
Ranka ya daɗe. Yalla bai.
Ba 'yan labai ba ne, ba assistant commissioner of police ba ne, mashekin ka ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Me ne maka bawan Allah? Me ne maka?
Ba kai ba ne mai cin kuɗin talaka ta magada?
La. Ba ni ba ne. Dan Allah, dan annabi ka. La.
Sannan ka.
Rigar ki za ta ƙone.
Na gode.
Me yasa kike shan sigari?
Saboda na wuce shekarun shan madara. Kar ka gaya min babana fa.
Ki ji tsoron Allah. Kar ki tunanin mutum.
Haba Ramatu. Ta yaya zan iya canja musu gida a wannan halin da ake ciki? An gaya miki kuɗin haƙo sake yi?
To baka san yadda za ka yi da ita, don gaskiya ni ba zan iya zama da Husna a cikin gidan nan ba. Ka kama ka sangarta yarinya ba wanda ya isa da ita. Akan me ba zan iya zama da ita a cikin gidan ka san yadda za ka yi da ita wallahi.
Ina Ramatu.
Ga ta a zaune daren.
Ki tuna abin da ya sa kike ga nake riri ta yarinyar nan Husna. Alƙawari ne tsakanina da uwarta mahaifiyarta marigayiya. Dan kyautata mata ina ɗauki alƙawari ne a gurin uwarta, shi yasa nake kyautata mata. Kar ki manta, alƙawari abu ne mai girma, Ramatu.
Alƙawari.
Ni kake cewa alkawari ka ɗauka da uwarta a cikin, to ni ina ruwana da alkawari? Zaman kaina na sani ko zaman wata uwar Husna na sani a cikin gidan nan? Ba zan iya zama da ita ba.
Me haka? Akan me ina kallo zaki zo ki kashe min TV?
An kashe miki tibin. An kashe miki tibin nace. Ke kika ɗauki, kika buɗe min jaka kika ɗauki kuɗi na?
Ni na ɗauka, sai me?
Waye ce ki buɗen min jaka ki ɗauki kuɗi?
Saboda ina buƙatan kuɗin kuma na san inda kuɗin suke, sannan kuma ina da damar da zan ɗauke su.
Sa'ar ki ce ni? Wace ki ɗauka min kuɗi a jakata? Ko ni sa'ar ki ce?
Ke ba sa'ata bace, amma duka kuɗin da kike magana akai kuɗin ubana ne. Saboda haka ina da hakkin da zan shiga cikin jakanki a lokacin da nake so.
Ke! Idan da sake ajiye jakata, kika buɗe kika ɗauki kuɗi sai na miki dukan alatsi ne a cikin gidan nan, sai na kareraya ki kuma in kareraya banza.
Mu dai kakkarya juna, mu kakkarya juna.
Ke! Ki kiyaye. Ki kiyaye!
Hey, what is happening here? Me ke faruwa nan? Me haka?
Tsabar reni da rashin hankali har in ajiye jakana wai ta je ta buɗe ta ɗauki kuɗi. Sa ta ce ni da zan ajiye jaka ta je ta ɗauki kuɗi ba ta tambaye ni ba.
Wai kawai dan na ɗauki kuɗi a cikin wannan matar taka shine tuntuni ta hana ni zaman lafiya a cikin gidan nan.
Ba kyauta ba, ya za ki buɗe jaka ta ki ɗauki kuɗi? Saboda me? Wannan ai bai tsari ba.
Ban kyauta ba ko? Ban kyauta ba ko? Dama na san haka zaka ce. Duk sanda aka yi abu ni kake ba ma rashin gaskiya saboda mama na ba ta raye, saboda uwata ba ta gidan nan. Shi yasa komai sai a dinga ɗaura min laifi.
Uban naki kike faɗa in faɗa sa'in sa da shi?
Ya isa. Dan Allah ya isa. Haba. Haba da mutum. Wannan haka me haka yake faruwa? Duk ci wani wannan ɗauki wannan sai a ce wannan amma gida kamar gidan bariki, haba haka ake yi?
Dama ba ta ganin kowa da mutunci a cikin gidan nan, ba ta ganin girman kowa.
Ya isa shikenan. Sai kuma na mutum da girman ki, sai ka ce kankano yarinya.
Haka ka ɗaura mata baya, ka goya mata baya kenan?
Ai to gaskiya ne, dole dole ga miki gaskiya ai.
To za ka ga illa a cikin gidanka, sai na maka lalata a cikin gidan nan.
Kai Dauda, ba gani bane a zaune ko kai ka sani aiki zaka bani zaka zo ka wuce kana gani na kuma.
Wai gidan bakona ne?
Ban gane bakonka ba, yana da bako a ciki, ya ce duk wanda ya zo kada ya shiga.
Kai, ban ga takardar nan ba. Wannan ba ita bace, ba ta ciki.
Ka gama kai?
Kai, tashi ka je. Lafiya, me faru? Me dalilin ɓacin ranka ka abokin harƙalla?
Haba yallaɓai, tsakanina da Allah nake gaya maka. Daidai da lokaci ɗaya ban taɓa karya maka alƙawari ba.
Wannan haka yake. Haka yake abokin harƙalla.
Ban taɓa maka jinkirin bada kuɗi ba. Saboda haka idan na saki kuɗi, ni ma ya kamata a bani kayan masu nagarta.
Gaskiya ne wannan. Amma me dalilin, me ya jawo waɗannan maganganun?
Daga cikin kayan da aka kawo na miliyan 10 ne. Dukansu ba masu inganci ba ne. Saboda haka abokan alƙallata duk sun dawo min da su.
Na ga kwantar da hankalinka, na gano wanda matsalar take. Sallau ne kai waɗannan kayan. Babu shakka Sallau za gane kuskurenka. Zan maganinka, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, zan dawo ma da kayanka.
Allah sarki kayan gona. Shi ko a samu lafiya. Salau, kana da sauran lokaci. You have enough time to think about it. Ina so ka gaya mana. Yaya aka haihu a ragaya?
Ya dace ku gane abin da nake faɗi. Game da al'amarin nan ban san komai akai ba. Abin da kuke tsammanin na aikata ban aikata ba.
Wannan kayan da aka baka gaurayen kaya ne, kuma na san cewa ka ƙara wani abu a kai. Don haka, ka yi ƙoƙari ka kawo abin da ka samu. Idan ba haka ba, ASP zai taune ka kamar ɗanya aful. Sai a kiyaye.
Ni ko wallahi yadda aka bani kayan nan ban ɗora komai ba, yadda aka bani haka na kai masa kayansa.
Sallau, ka sani kawai ziyara muka kawo maka. Daga baya kuma za mu binciki wannan al'amarin a hukumance. Wannan ai ba sabon abu ba ne a wajenmu. Ko ma waye zai iya aikata haka. Ai ɗabi'ar ɗan adam ce. Kuɗi da mace waɗanda ba killace ba suna iya canja wa mutum tunani, ya yi da abin da ba a zato. Zan baka lokaci. Daga yanzu har zuwa ƙarfe 10 na dare gobe ka dawo mana da hakkinmu, domin idan muka dawo a hukumance za mu yi maka aiki. Ka gane? Kada fa ka manta ƙarfe 10 na safe, kar ka manta.
Salau, a kiyaye. Sai an jima.
Ai abin da ya dace da kuɗi kuma sai ka zo kana ai akwai
Ko me kike tunanin rashin mutunci, wallahi uka zai iya yin sa.
Mun ko kai?
Duka ba mu.
Baby.
Sannu da zuwa.
Sai kuma kika gani ba zato ba tsammani kawai na duro.
Ya me yasa zaka mana bazata? Da ba mun yi da kai gobe zaka shigo ba?
You know I like surprising you. In na surprising ɗinki na san kina bala'in jin daɗi. That's why I just feel like to just in down without excuse.
Ina hankali zai kwanta ya shigo mana gida?
Shi zuwan da faiki ya yi din ma ba wai zama zai yi miƙe kafa ya zo dindindin ba kenan. Ki fahimta dan Allah. Ya gama karatunsa bai zo nan dan ya gurin ɓata lokaci ba ne. Tunda ya gama karatu kuwa za su ɗauki muhalli su bashi. Ita ta rai tafi. Shi kenan ba wani abu ba wai zuwa zai yi miƙe kafa a nan ba.
Gidan nan kan ba wurin zama, babu space.
Babu kuma. Ba tsoron Allah.
A'a.
Saboda Allah in muke magana ƴaƴanki ne ba. Amma ƙarshe ki ƙare da ɓau.
Yaya, yau ina cikin farin ciki. Farin ciki irin wanda ba zai taɓa misaltuwa ba.
Thank you. Ina zaton na fi ki zama cikin farin ciki yau. Sharbuna da na zauna da ke haka baby, it has been very long.
Ya daɗe fa.
Me labari?
Lafiya ƙalau yaya. Ina cikin farin ciki sosai. Da cikin annashuwa. Kuma ka san ina son yawan bacci sosai ko? Ka san ina son yawan cin abinci. Saboda haka ba na bari in zauna da yunwa. Kullum ina cin abinci sosai ya ishe ni.
Baby, fuskar ki ba haka ta nuna ba.
Kai haƙuri yaya. Na So ɓoye maka ne, amma gaskiya ba na jin daɗin gidan nan. Ba na jin daɗin zama gidan nan ko kaɗan.
Ki haƙuri. Ki kwantar da hankalinki. Babu wani abu da zai dawoma. Insha Allahu ya zo ƙarshe. Ba dai karatu ba ne, na gama. Kuma insha Allah zan samu aiki kwanan nan, za ki bar zama a gidan nan, za ki bar tashin hankalin nan. No, ki daina kuka. Smile. Smile.
Gaskiya ni fa na gaji da girke-girke a cikin gidan nan. Ba zai yiwu in zo in dinga girka ƙartun banza abinci ina ba su suna ci ba. Dan ni ba baiwa ba ce. Baiwa ce ni aka ɗauko ni da za a zo ana zaune kawai in ta girki, sai dai a nemo mai aiki, ba zai yiwu ba.
Ya mai aiki kuma saboda Allah, saboda ne mai wani kuma irin mai aiki za a nemo? Eh, saboda girman Allah, mai aiki kuma kamar ya?
Mai aiki kamar yadda ya kamata, saboda ni ba baiwa ba ce aka ɗauko ni.
Eh, amma dai a ce kuma mai aiki za a nemo ga matan aure a gida kuma sai kuma a ce za a yi wannan? Haka ake yi?
Haka kace?
Daddy, dama offer ta fito kuma za su yi posting ɗina, zan dawo nan da aiki.
Ba zai yiwu ba. Ƙarya kake da munafuncin da ka zo da sharrin da ka zo kenan, ba zai yiwu ba. Kalan wai ya zauna a cikin gidan nan, to baka isa ba.
Dakata.
Ƙarya yake.
Dakata. Zaɓin inda za a tura yayana aiki a gurinsa yake, ba a gunki ba. Shin wai ma meye matsalan ki ne?
Ki nutsu. Ki nutsu. Wallahi ba zai zauna a gidan nan ba. Duk kalan sharri ne ya zo ya zauna a cikin gidan nan ci gaba da girka abinci, to ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Don haka ka san inda dare maka, sai dai a nema mishi wani gidan ba gidan nan ba. Ba nan ba.
Ya isa
Ka yadda da haka?
Ya isa dai, zancen ya isa.
Ba laifinka ba ne baba. Ai dama ba haka ta bakka ba. Inda haka ta bakka ba zai duka dinga wulaƙanta 'ya'yanka akan wannan matar ba, kana kaskantar da mu akan wannan matar.
Shedanu na basa ba asiri ba. Aljanu na haɗa shi da shi ba asiri ba, ashe na isa. Kana ji fa abin da take faɗa. In kai mata duka a ce na kai mata duka. In kai mishi hari a ce na kai mishi hari. Sai dai kar ku ci abincin, ba zai taɓa yiwuwa in ɗauka in dinga ɗaura ƙarti abinci suna zaune a daini suna ci ba, ba zai yiwu ba. Shi kike so? To ungo. Za ki haɗa da wannan ɗin ne ko aniyar?
Ya isa. Baki bani miyar ba.
Miya? Ungo. Ki ci, in kin gama ki je ki zubar da sauran.
Ni kuma fa?
Ba za ka ci.
A'a, wallahi ban karya ba. Ina fa da ulcer. Hmm? Gashi. Eh? Gashi. Wai ke kaɗai zaki ci abincin? Eh? Idan kin isa, in kin isa Allah ya tsina mu biyu za mu ci shi. Malafar ubanki, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Dan iska ne ni. Ai ya kuwa. Iska.
Anti.
Ya ku ubanka an.
Abba, Abba, ‘yar uwata. Me yasa za ki biye mata? Me yasa ba za ki haƙuri? Da ba ki shiga harkar ta ba, kin yi haƙuri mun ci abincin mu. Allah yana tare da mai haƙuri.
Ni ba zan iya haƙuri ba yaya. Ba zan iya haƙuri in ga yadda ake ci maka mutunci ba. Na yadda ta min da wulaƙancin da za ta ma. Ta zage ni. In ta ga dama ma ta dake ni. Amma akan me za ta ci maka mutunci? Akan me za ta ci maka mutunci?
Wannan shine abin da ya fitar min da hankali. Na fahimci cewa a kaina kike cikin ɓacin rai da baƙin ciki. Ki haƙuri. Aikina yana fitowa insha Allahu za su bani gida. Zan ɗauke ki da ni da ke ɗin gaba ɗaya masu daina ganin mu, kowa ya huta, in dai mu ne ba sa son gani za mu tafi. In Allah ya fito miki da miji na gari mai addini sai in aure da ke in huta gaba ɗaya.
Shi ke da yaya. Na ba alƙawarin ba zan ƙara kula ta ba.
Kin tabbata? Na gode. Allah ya miki albarka. Ki tashi mu je mu ci abincin mu. Ki haƙuri, tashi. Taso mu je.
Tsaya, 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 bayar Allah. Ni ma mutum ne kamar ke.
Lafiya? Waye kai? Me kake nema?
Lafiya kalau. A kin gani ba wani abu ba ne, sako na kawo. Da Allah so nake ki ba min ɗaki mai namba 55. Ki ce ga sakonsa.
55, 55, 50. Okay. Na gane inda kake faɗa. Za a bashi.
Na gode.
Ka manta na gaya maka ASP zai cinye ka kamar ɗanyar aful.
Sallau, ƙarfe nawa?
Ƙarfe 10.
ASP ya tsani lokaci, abokin gabansa ne baya son shi. Sallau, it's your time.
Sallau. Ramatu, koma dan Allah, koma ci.
Let's go.
Kai, amma gaskiya na ji daɗi da muka je muka aikin nan. Lafiya ba abin da ya faru. Kaga yanzu mun gama da su. Babu wani abu yanzu, kuma ba abin da zai faru.
Ganewa ne bai ba. Da ya gane shi Sallau ba zai so ya ci amana.
Ah!
Ya ja kansa muhi.
A'a.
Ka san ni oga mai burge ni? Yanda ka kashe su, aka jefa su a ruwa, aka binne tarihinsu. Babu wanda zai sani.
Na kalme. ASP. Ai wato.
Close your mouth.
Ah, ba mun ake ba. A za ta yi wani kulan mouse. An ki kulan mouse din. Dan ki kulan the mouth. If I say munna, if you Talk da yawa. Allah sarki.
Shikenan, shikenan, shikenan. Kun ga yanzu mun yi abin mu yanda ya kamata. Sai mu ci gaba da cin karenmu babu babbaka, ba mu da wata matsala. Shi ne kawai.
ASP.
'Yan sanda da ke gani ba za su ɗaukar statement ɗinki ba ne. Su suka kashe ahalinki, kuma ke ma so suke su kashe ki.
Kana nufin ka ce min 'yan sanda ne suka kashe ahalina?
Zahiri, gaba ɗaya su suka kashe ahalinki. Kuma dama ni na tseratar da ke ne don kar su kashe ki. Saboda haka daga nan ki kama gaban ki, na daina tafiya da ke kenan. Ki san yadda za ki tsira da kanki.
Sa, mun gama duba mu samu kai ba, mun ga wannan hoton mun samu. Yes sir.
Yalla bai.
Dakata! Ta haka ta faru? Daga wata kusurwa yarinyar nan ta laɓe? Ta ina yarinyar nan ta tsaya ba mu ganta ba? Ina zuwa, ina zuwa. Dakata, ina zuwa. Ina zuwa. Alburushi na na farko da na shigo a agogon bango na fara harba. Sai matarsa ta taho da gudu daga cikin ɗaki.
Mai gida, mai gida, na ji za ta takura mun, na danna mata alburushi. Ta fara kasa ta neman hayaniya, na ƙara mata, na ƙara ƙara mata. Sai taso na harbe shi a hannu. Sai ɗan seto yana baba, baba, na ji zai cika min kunne, na sa mai, na ƙara galme shi. Sai waye, sai na ƙara na harbe shi, shi ma sai na galma mai. Na tura kuka fito min da yasa ta fito za ta yi min gwalli, na danna mata, na ƙara mata, na ƙara mata. Sai ina, sai ina, waye ba mu kashe ba, waye ban kashe ba? Na kashe kowa a gidan. Ina zuwa, ina zuwa. Wancan kwakwaran dalili ba. Mun samu wata masaniya ne cewa a wannan ranar za a buga wata babbar harƙalla ta miyagun ƙwayoyi. Da muka je domin mu ga waɗanda za su buga wannan harƙalla mu kwamushe su, kawai sai suka buɗe mana wuta. Kuma mu kaga ba za mu tsaya nan muna ji muna gani a kashe mana mutane ba, a shashsheke su, mu ma mutane ne, dole mu mai da martani. Garin exchanging fire shine muka ɗan harbi juna, wasu suka ɗan shashsheke.
To amma me yasa ba ku je gida kun kama su ba har lokacin da suka fito waje suka fara wannan harkar wanda aka zo aka samu shoot out irin wannan wanda ba shi da amfani irin wannan?
Ranka ya daɗe, da a ce masaniyar nan ta zo mana da wuri, da ba duk haka ba za ta faru ba. Mun samu wannan labarin ne a ƙurarren lokaci kuma bayan da zami. Kuma muna zuwa ba mu muka kai musu ba, mu muka neme su da harbi ba, su suka harbe mu. Ba za mu tsaya muna kallon su kamar sakaguna ba. Dole ne mu retaliating.
To gaskiya ASP, I'm not happy. Really, I'm not happy with your action. You know public society, but no shoot out in the society. Mutane in aka ce an yi harbe-harbe, ka san laifin gaba ɗaya zai dawo nan. ASP, don't you want to become on this chair? ASP? Haba, really, I'm not happy.
To, amma dai ranka ya daɗe, babu wani farar hula ko ƙwaya ɗaya da ya mutu. Tunda ba san farar hula ya sheƙe ba, ai kamata ya ma mu gode wa Allah ranka ya daɗe. Mutanenmu ne suka shashsheke. Sannan kuma ranka ya daɗe, don a aikin mu haka ya jawo mun yi wata asara haka kamar irin wannan, dole sai an yi haƙuri. Saboda haka yi da aikin mai labai, dole ne kowanne a cikin mu nan ya biya wani ƙaramin farashi kafin mu ga mun yi maganin waɗannan tantiran mutanen. Ranka ya daɗe. To amma ranka ya daɗe, ina fata za ku gafarce ni game da wannan kuskure da na aikata.
No problem.
Allah bai babu komai. Amma dai Ubangiji Allah kiyaye.
Shi kenan ranka ya daɗe. Thank you very much.
Kana so ka sayi gida for works. Shi kuma hotel ɗin da kake ciki kake zaune, menene matsalarsa?
Na gaji da hotel ɗin ne, zaman hotel ɗin ya ishe ni.
Me yasa?
Na gaji da wajen ne.
Ba matsala. Ina da wani gida wanda babu kowa a cikinsa kuma eriyan wurin babu sa idanu sosai. Za ka iya zama a cikinsa.
To na gode yaya Kamal. Allah ya saka da alheri.
Ba damuwa, ai yi wa kai ne.
Tafiyar fa ba irin ta.
Dole fa a kore mu a hotel. Dan ba zai yiwu a ce mu yi harbi a hotel a mu ci gaba da zama ba. Amma fa laifin ba nawa ba ne ni kaɗai, har da naka. Kai ne ka kular da ni har ka sa na yi harbi.
Ya isa. Daga yau sai yau ba na so ki yi wani abin da ba ni na sa ki ba. Kuma duk abin da za ki sai kin tambaye ni. Ko surutun nan da yake yawan yi ba na buƙata. Ki rinka bari sai na baki dama kafin ki min magana.
Insha Allah daga yau zan ci gaba. Ba zan ƙara yin magana ba in ba tare da sabon umarni.
To ki shiru mana haka nan.
Amma falon nan yayi kyau sosai. Amma ka san cewa irin wannan falon nake gani a mafarki na? Kai haƙuri. Na Sun ce ka ce min duk sanda zan yi magana in jira sai ka bani dama in yi magana. To amma idan ka ga surutu na yawa, zaka iya min alamu yanda zan gane.
Na ji, ga ɗaki nan, ki shiga ki wanka, in kika gama sai ki kwanta ki huta.
Me yasa baka gajiya da kallon?
Kamar yadda ke ma ba kya gajiya da kallo na ba.
Ina kallon ka ne saboda ina son ka.
Ni kuma ina kallon ki ne saboda bana so na rasa ki.
Ina fatan har tsufan mu za mu kasance tare. Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da kai. Duk wanda ya tambaye ni dalilin son da nake maka ko kuma shaƙon da muka yi da kai, yayi babban kuskure. Saboda kai ne tushen farin ciki na.
Wani irin tanadi kika yi ma rayuwar mu, Husna?
Irin tanadin da zuciya take wa kanta yayin da ta ga farin ciki na doso ta. Ina tsoron kar gaba in ma laifi ka guje ni. Don wallahi haukacewa zan yi.
Kada ki matso da laifi kusa a rayuwar mu. Saboda fata na, burina shine mu yi rayuwa irin ta 'yan aljanna, wacce ba ɓacin rai a ciki, ba fushi. Kullum sai dai murmushi kawai.
Kai ne maganin damuwa na, Fawaz. Kai ne nishaɗi na. Allah ya bar min kai, masoyina.
Za mu rayu da juna har ƙarshen rayuwa.
Allah ya sa.
Zama na so da ƙauna.
Da zance kin sace zuciyata, na faɗi silar so mun yau kama da juna.
Da zance ka sace zuciyata, na faɗi silar so mun yau kama da juna.
Da kalamai kin sace dukkanin zuciya, kin ceto ni kar na faɗi in sha wuya. A so ni na samu mai ziran ƙugiya, guda ɗaya tak mai kama da zinariya.
A duk duniyar nan babu wanda ya sani kamar yadda kika sani. Kin fi kowa sani. Kin san abin da nake so, kin san wanda ban so, kin san abin da ke bata min rai. Kuma kin sani duk duniyar nan babu abin da nake jini kamar talaka da talauci. Wasu dan me za ki yi haka? Dan me yasa za ki je ki jajibo min ɗan talaka? Dan me? Dan dai ki bata min? Ko a'a dan dai dole so kike sai na kawo da ke na yi irin wannan magana.
Ka yi haƙuri, Abba. Wallahi ni ma ban san lokacin da san shi ya yi nisa a cikin zuciyana ba.
To ki gaggauta cire shi. Ki gaggauta cire shi daga zuciyarki.
Abba, so ba shi da lissafi.
To domin in babu yadda za a yi ɗauke ki miƙa wa talaka, talaka ba zai yiwu ba. Ki ji na gaya miki. Ba ke ba shi, kuma ki gaggauta cire shi daga zuciyarki. Domin wallahi idan shi ne autan maza, in duk Afirka babu namiji da ya rage sai shi. Ni dai in ni na haife ki ba zan aure miki shi ba. Kin ji na gaya miki. Ba Husna. Husna, kin san abin nan, Husna. Kin sani ke kaɗai ce kika rage min, Husna, a duniyar nan. Eh? Ko ma menene farin cikin ki da kina buƙata zan iya, amma ba wannan ba. Ki cire shi daga ranki, kin ji?
Abba, da talaka da mai kuɗi duka Allah ne ya yi su. Abu ɗaya nake so ka fahimta. Fawaz shi ne farin ciki na. Abba, ka bani na rayu da shi.
Tunda ki gaya masa ya zo, ina son ganin shi. Menene dalilin da ya sanya kake sanya ta?
Dalilan da yasa nake son ta suna da yawa. Amma kaɗan daga cikin dalilan shine Husna tana da ilimi, tana da hankali, sannan tana da asali mai kyau, sannan tana da tarbiyya.
Kai, dakata dole da wani makaji. Ai hankalinka alƙalinka. Dukkanin waɗannan abubuwa da ka lissafta, ai kun yi hannun riga da ita. Ɗan talaka kake, baka da kuɗi, baka da dalilin su, tana da ilimi, baka da shi, tana da tarbiyya, baka da ita, tana da usuli, baka da shi. Ba, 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 duk sun bi sun baibaye ka. Amma dan hauka da gidadanci ka faɗo nan gurin. Tunda Allah ya sa ka zo kuma Allah ya haɗa ku da ita, ba zan baka haka ba. Ka faɗi kamar nawa kake da buƙata na daga jari, abin da za a baka. Ka tafi can ka je ka ɗan tanana ka nemi daidai da kai. Ka yaro, hankalin mai saran ka ba ya koma gari na, kar ka cuci kanka, ka ji na gaya maka. Ka faɗi abin da za a baka. Ba na so ne maka shaci faɗi, ai da ganin ka na san ko nawa kake.
Alhaji, abin da ka mallaka ba zai iya sayan murmushinta guda ɗaya ba. Balle har ya sai soyayya ta.
Kar kai wa kanka wauta. Ka faɗa. An zane shi? Banza aikin ku. Ko ba ku san abin da ya kamace ku ba?
Ki daina kuka, Husna. San duk duniya ban so in ga kukanki, ban so in ga ki cikin tashin hankali. Idan kina kuka nakan ji shi yana bi min jinin jikina.
Ba zan iya jurewa ba, Fawaz. Ba zan iya jurewa ba. Tabbas da zarar an hana ni kai, to komai zai iya faruwa.
Tun farko na guje mana wannan ranar. Amma kika ƙi yadda. Na sani cewa dama abbanki zai iya ba mu matsala a tarayyata da ke. Amma kika ƙi amincewa da maganarta.
Kika nuna min abbanki zai iya miki da abin da yake so na rayuwa. Gashi kaddara ce ta kai ni, ni ma na shiga layi wanda zan yi wa so bauta. Husna, daga lokacin da wani ya yi silar raba ni da ke, ina tabbatar miki da cewa shi ma ba zai ci gaba da numfashi a rayuwar shi.
Ina so ka ajiye a ranka. Daga yanzu zuwa kowane lokaci za ka iya samun labarin mutuwata. Idan kuma haka ya faru, Abba ne sanadi.
Ina so ki sani, zan bauta wa soyayyarki a gaban idonki ko bayan idonki. Zan hidimta miki da ranki ko babu ranki. Wannan shine kalamaina na ƙarshe a gare ki. Muddin baki janye ƙudurin da kika ɗauka ba, ni ma nawa ba zan janye ba.
Husna. Husna! Husna! Me haka? Kina nema ki kashe kanki akan ɗan talaka banza a banza, na ruwanki da shi.
Abba. Abba, ɗan talaka shine rayuwar ƴarka. Kuma shine farin cikinta. Kuma wallahi Allah ina san shi da yawa. Soyayyar shi ce ta rufe min ido. Ka ɗauke ta a matsayin rashin ɗa'a. Kuma wallahi Allah Abba ba zan iya rayuwa babu shi ba.
Kin gama? Na ce kin gama? To bari ki ji. Idan dai har ni ne mahaifinki, ni na haife ki, daga yau na raba ki da shi, ba ke ba shi, na yanke alaƙar ku da ke da shi. Kuma ke daga yau daidai da ƙofa, daidai da bakin gate ba za ki leƙa ba. Billahi lazi kin ji na gaya miki, idan kika ga kin aure shi, to sai dai idan bayan ba raina. Nonsense. Husna. Husna! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Husna! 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waya waya Husna.
Husna, Allah ya kanki Husna. Allah ya kanki.
Malam, lafiya? Garin ya ka shigo, ta ina ma ka shigo?
Ba shi ya kamata ka tambaya ba, sai ka tambaye ni me na zo yi.
To kar ka yi min rashin kunya. Dan me za ka shigo gidana ka cikin dare ka ce an yi maka tambayar? Ta ina ka shigo? Yaro, dan la ilaha illallah, kan me haka da kai? Dan Allah, dan annabi, ka tsaya ka fahimce ni. Ni mutum ne mai ƙaunarka. Kada zuciya ta ɗibe ka, abin da can ya riga ya faru. Wannan yarinya ‘yata ce. Allah ya yi mata rasuwa.
Haka ne. Amma ka sani ba wanda ya isa ya raba ni da farin cikin da nake tare da shi, shi kuma ya zauna da nashi.
Me kake so?
Za ka raka ta ne.
Yaro, yaro. Ina?
Inda ta tafi.
Dan Allah, dan Allah, ka fahimce ni. Ni fa mutum ne mai ƙaunarka. Ni asali na wallahi na ma fi ƙaunarka fiye da ‘yata. Ka tsaya mu shirya abin da me kake so? Mu shirya abin da za mu tsara rayuwarka ka amfana, ni ma in amfana. Ko ba haka ba ne?
Lafiya kuwa? Yunwa kuma da daren nan? Kin san dai dare ya yi yanzu ai.
Idan na yi magana ka ce na fiye surutu, sannan kuma idan na yi magana kaɗan ba ka fahimta ta. Ta yaya za a kai tunanin cewa zan iya bacci a wannan daren tunda ina masifar jin yunwa?
To kuma dai menene yanzu ki yi haƙuri, dare ya yi. Dan Allah kai mu gobe da safe. Sai a je a siyo kayayyakin da ake buƙata da za a amfani da su a gidan. To me ya kawo ku kararas kuma?
Wasu mutane suka kawo min wani aiki mai matuƙar muhimmanci. Sun zo sun same ni su uku akan suna so a sheƙe musu wannan yarinyar. Na faɗa musu cewa ba ma yin kwangilar kashe mata da yara, amma dai sun dage a kai.
A zahirance duk wanda ya ce zai taɓa wannan yarinya, ko waye shi, ba na tunanin zai ci gaba da numfashi a duniya.
Wace ce ita da har za ka iya ba da rayuwarka a kanta? Me alaƙarka da ita?
Alaƙata da wannan yarinya tamkar alaƙar numfashi ne da huhu, wanda rabuwarsu zai iya kawo matsala ga kowaye.
Waɗannan mutanen suna da kuɗi kuma suna da fawa. Gwamnati ne, babu abin da ba za su iya yi. Shikenan. Ni tsakanina da kai dama shawara ce. Idan na baka ita ka ɗauka ko kuma ka bata, duk ɗaya ne. Gashi nan kai shawara a kai. Za mu haɗu da mutanen gobe da misalin ƙarfe 11 na safe. Kai ƙoƙari ka yi tunani a kai, yadda ka yi ka sanar da ni.
Husna! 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 Husna!
Na shiga uku. Na shiga uku. Fawaz, da yanzu sun kashe ni ba dan kai ba.
Kwantar da hankalinki mana, Husna. Muddin ina raye a duniya, ba wani mahalukin da ya isa ya taɓa ki na bar shi, kowaye shi. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki.
Ya za ka ce in daina damuwa? Mutanen nan su suka kashe min ahali gabaki ɗaya. Kuma yanzu gashi suna bibiyar rayuwata. Ta yanzu ai kai tunanin hankali na zai kwanta?
Ya zama dole na magance wannan matsala tun kafin ta girma. Ba zan iya zuba ido a yi mun wasa da rayuwata ba. Tabbas na san wannan aikin ASP Garba ne. To ka jira ni, ga ni nan zuwa kanka.
Waye shi? Ya za a ce duk kudu mutum ɗaya gagare ku, shi kadai? Mutum ɗaya ai ba runduna ba ce. Kun ba ni kunya.
I'm sorry, sir. It's not our fault.
Dakata. Dakata. Ina so ku je ku ɗebi jama'a gabaki ɗaya. Ko ma guda nawa za ku ɗiba? Ba na so da shi da wannan yarinyar su je ga kwamishina. Ku je ku sheke sa, ku sheke su gabaki ɗayansu.
Ranka daɗe. Yaran ne da ka san giwa ce ta haifi babarsa.
Maza ku je ku aiwatar da abin da na sa ku. Idan ba so kuke gaba ɗayan mu ta ƙare mana ba. Maza ku je.
Yes, sir.
Jensa.
Wane ne shi? Wane ne shi wannan da yake taimaka mata? Waye abokin da yake taimaka mata? Waye? Wane ne shi? Na rantse ko wane ne shi sai ya tsinci talasarsa a Laraba.
Irin na maganar da Allah.
Ko da Allah ya sa ba na raye, ina roƙonka da yarinyar da ka gani tare da ita. Duk wani abin da na mallaka ya zama nawa ne, ina so a damƙa a hannunta. Ka yi min wannan adalci.
Shikenan, na ɗauki alƙawari. Dukkanin abin da ka mallaka zan danƙa a hannunta. Ai amana ce.
Kamal, kai kaɗai ne ka san cewa mutane na za su zo nan gurin ƙarfe 11. Ina so ka gaya min wane ne shi.
Gaskiya ni ma ban san ko waye shi ba.
Kada fa ka ce za ka yi min ƙarya. Na rantse da Allah, idan kai min ƙarya sai na kashe ka. Ka faɗa min wane ne shi. Ba za ka faɗa min ba.
Cakwakiya kenan, babu zaman lafiya.
Kina ganewa.
Na gane. Ban gane ba.
To wannan kuma shine lafiya lau kenan, ba matsala. Next. Har yanzu dai? To dan kika ji wannan, ki fito mu tafi kenan.
Na gane.
Waya.
Idan ina zuwa. Cakwakiya.
Yes.
Lafiya.
Ba matsala. Fito mu tafi.
Gashi ga abinci da tsumin ɗumi-ɗuminsa. Za ka ji daɗi. Na maka alƙawarin daga yau ba zan ƙara sha ba. Ka yi haƙuri, zan cire wajen sigarin gefe, za ka iya ci.
Ke? Kuna da wani salo ne da kuke shiga gidan nan naku?
Hukumar 'yan sanda sun zo sun kama ACP bayan sun gama bincike kuma suka mika shi ga kotu. Kotu kuma ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan kaso sakamakon ta'addancin da ya aikata.
Fawaz, oh, Fawaz, oh, Fawaz, ah, Fawaz, oh, Fawaz. Eh, gafara in fara bayani hanya ta karko.